Assalamu alaikum ɗalibi ko kuma ɗaliba ko kuma in ce ɗalibai, ya dai danganta ke kallo da sauraro a daidai wannan lokaci a wannan rana. Ina fatan kowa da kowa yana cikin ƙoshin lahiya kamar kullum, kamar yadda muka saba. Kamar yadda kuka sani, sunana Injiniya Salo Yusuf. To, kamar yadda wani ɗalibi ya kusan in ce ya nema, ya ce yana so a yi bayani akan yadda ake harkan kamar MDM. Idan na ce MDM, domin ɗalibi ka gane abin da nake nihi da MDM, bari in sake dawowa nan domin ka ga abin da nake nihi da MDM. Yawanci na san duk inda kake gyara dai ka riga ka san akwai wani abu da ake ce ma MDM na waya. Idan mun ka dawo nan ne, shine MDM. Za mu jira hoton wayan ya buɗe kamar yadda ke gani kamar haka ɗin nan. To, wannan shine MDM kamar yadda ke gani kamar haka. Yawanci wata waya za a iso ta daga ƙasar Pakistan, wata daga Alger, wata daga Mali, wata daga Morocco, amma tana shigowa Najeriya ko Nijar, wayan za ka ga ta yi blocking. To, wannan shi ake kira da MDM. Yadda za ka yi ka cire kuma MDM daga cikin wayanka, yanzu misali ka kamar wannan turo ta aka yi, ana so a yi wannan aikin. Abu na farko da za ka fara shi ne za ka je ka buɗe browser ɗin wayanka kamar haka. Bayan ka buɗe browser ɗinka, sai ka je akwai wani website da ake cewa Post Image kamar haka ɗin nan, postimage.org. Sai ka buɗe website ɗin kamar haka. Wannan website ɗin da kake gani na postimage.org, a cikin shi zaka je ka aje hoton da kake buƙata. Misali, ka zo ka danna choose image, sai ka zo ka sa wannan hoto ɗin kamar yadda ke gani kamar haka. Bayan ka saka hoton, to yanzu hoton da ka saka ɗin ya baka direct link, gashi nan ne direct link. To, wannan direct link ɗin shi zaka zo ka ɗiba, gashi nan. Sai ka je ka buɗe notepad ɗin wayanka kamar haka. Idan ka buɗe notepad, bari in duba kada a zo sautin a sauti bai yawa ba. Sai ka je ka buɗe browser ɗinka har yanzu again, ka buɗe wani tab, sai ka je ka aje shi kamar haka, sai ka paste. To, yanzu ka ga na riga na ɗebo wannan link ɗin kamar yadda yake gani, wanda na wannan hoton ne wanda na kawo na aje kamar yadda yake gani, ga hoto na ana. To, wannan link ɗin da na kawo na aje, da zan danna enter kamar yadda yake gani kamar haka, to wannan hoton ne zai kawo mu wanda na riga nasa. Kenan me yayi compressing, ya mai da shi asalin wannan hoton a matsayin link, wanda a yadda yake a cikin link ɗin nan zaka iya ɗiba ka je kai asaba kamar yadda yake gani kamar haka ɗin nan. To, yanzu mu kaddara kai ne kana son yanzu ka turo mana da hoto, kaga kana da damar da, bari in sake saboda yanayin darasi domin ɗalibi ya gane abin da ke ni. Abu na dai farko, ko da yake kadin mu sake jarrabawa saboda tsarin darasi, idan har ka riga ka buɗe ita kwamfutar naka, to yana da kyau ka sake gwada. Ina ga network signal ɗina ma riga ya katse. Waɗanda ke kan Facebook a yanzu haka ina ga ba sa samun signal. Waɗanda suke kallon mu a Facebook, ina ga sai dai ku ɗan yi haƙuri, an samu matsala ta katsewan signal. Hakan tana faruwa ne wani lokacin idan har ya zamanto kaman babu isasshen service. Bari in je in sake duba in gani, amma babu abin da zan ce, ku ɗan yi haƙuri da Allah, saboda akwai matsalar signal a yau wallahi, sai dai in ce ta haƙuri, amma akwai matsalan kai, akwai matsalar service. A yi haƙuri masu kallo a Facebook da YouTube, da Allah su ɗan yi haƙuri saboda muna da matsalar signal wallahi. Signal ɗin ta ɗauke ga baki ɗaya, kuma hakan tana faruwa wani lokacin server ɗin idan zamanto ita kankanta babu service ɗin, to dole ne tana iya ta ɗauke a kowane lokaci. Bari in je in dubi stream key ɗina in sake zuba wani. A wannan ba stream key ba ne, wannan ba stream key ba ne. Ha, live ɗin ya riga end. Ina ga muna da matsalar network gaskiya, sai dai a wani karan.